Shi wannan shugaban ƙasar, tun bayan ya shiga mulki, duk wani mutum da ya tabbatar zai iya ɗan nuna shi da ɗan yatsa sai da ya kaure shi. Nasiru El Rufa'i haka ya ce ba zai shiga gwamnatin ba, amma a gaban jama'a ya miƙe ya ce ba zai zauna ba sai ya shiga. Da ya lallaba shi ya ga zai shigo, sai ya ja shi ya masa yankan kunkurin bala. Rabi'u Musa Kwankwaso, babu irin hanyar da basu ba suna lallabansa. Da Allah ya taimaka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana da zurfin nazari, da a ce ya bi su, da sai sun musu irin abin da suka yi wa, ya sunansa, sanata, suka yi wa Nasiru El Rufa'i. Wato yau mun tashi da wani labari mana daɗi, wanda yau a zaman majalisar dattijai sun samu wasiƙa daga National Kantoma na APC na ƙasa, Malam Abdullahi Umar Ganduje, inda ya rubuta musu buƙatar cewa a sauƙi Sanata Ndume daga kan kujerarsa ta mai tsawatarwa na majalisa, wanda kuma nan da nan shi a Fabio da Barau Jibrin sun tabbatar da wannan ƙudiri, sun sauke a Sanata Ndume. Laifin Sanata Ndume shine ya fito ya gaya wa duniya halin da talakawa suke ciki na kunci da matsanancin rayuwa, sun rasa hanyar da za su bi su samu shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Ya ce shugaban ƙasa ya rufe ƙofarsa, hatta wasu daga cikin 'yan majalisa da ministoci suna kasa samun zarafin tattaunawa da shi domin su nuna mai halin da al'umma take ciki. Wannan shine laifin da ya yi, wanda har jam'iyya mai mulki ta ƙasa take ganin ya kamata ya bar kujerarsa domin a kawo mutumin da zai iya ganin gaskiya ya take ta.
To amma baka gani watakila za a iya cewa wannan mataki kusan a matsayinsa na bulaliyar zauren majalisar dattawa yana da hanyoyin da zai iya ganin shugaban ƙasa, ko kuma yana da hanyoyin da zai iya kira domin a gyara waɗannan matsala ba tare da ya fito duniya ba, kamar ya watsa wa jam'iyyar, wato ko kuma ya cire mata zani a kasuwa?
Yana maka magana cewa suna bin duk wata hanya da za su ga shugaban ƙasa sun kasa gani. Suna bin duk wani salo da za su isan mai da saƙo sun kasa, ya fito ya faɗa a duniya ya laifi. Na daɗe ina faɗa al'ummar Najeriya cewa wannan halin da muke ciki na tsadar rayuwa, na tsawwalewar kayan masarufi, da gangan da ganganci aka jefa mu. Shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu sanda ya zo mulkin ƙasar nan, tun kafin ya shiga ofis ɗinsa ya janye tallafin man fetur. Shugaban ƙasa ya karya darajar naira, dala ta ringa hauhawa, aka ƙara VAT, aka ƙara kuɗi na duty na shigo da kayayyaki. Wa'annan matakan da aka ɗauka, daman tuntuni ita a boda tana garkame tun abin da muka gada na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wannan matakan da aka ɗauka, ƙasa ta barkice, yunwa ta ƙara tsawwalewa, 'yan kasuwa kowa ya fito da wuƙarsa ta rashin imani ya kan talaka. Bayan shugaban ƙasa ya tabbatar ƙasa ta rikice, sai ya dinga zuwa da wani salo na yau a raba shinkafa, gobe a raba masara, jibi a ce za a raba jarin naira 50,000. Wato abin da za ka fahimta shine, idan kana da naira 500,000 a hannunka ko naira miliyan 1, sai na zo na ƙwace maka ita na raba ka da ita, sai da naga ka shiga halin kunci da yunwa da talauci, sai na kira ka in baka naira 10,000, sai in kira ka in baka kwanon kwaki, sai in kira ka in baka daddawa, in baka kuka. Idan shugaban ƙasa da gaske yake yana so ya yaye wa 'yan Najeriya halin da suke ciki, yana so ya taka rawarsa abin da zai iya yi a yanayinsa na jagoranci, ya dawo mana da tallafin man fetur ɗinmu wanda suna yi amma a kaikaice. Ya zo maganar darajar naira, su ƙara darajar naira, su zabge farashin dala, su cire maganar diesel da maganar fetur, a cire akalla kaso 40 daga cikin wannan. A zo maganar transport, a zabge adadi mai yawa inda rayuwar talaka za ta inganta a lokaci kankani, rayuwar al'umma za ta
To amma misali baka gani gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan matakai ne tsaurara domin farfaɗo da tattalin arziki, tunda watakila ana ganin cewar ƙasashen duniya suna cikin irin waɗannan makamancin abin da Najeriya take ciki?
Ba da gaske suke ba. Tun daga 1985 da muka shugaban ƙasa IBB, ba mu taɓa samun gwamnatin da ta zo ta haɗa gungun 'yan gangan irin gwamnatin
Eh, amma misali me yasa ka ce haka, tunda watakila duk suna yi domin wato ƙasar ta fita daga cikin yanayin da take
Bari in gaya maka. Bari in gaya maka, shekara guda ya akan mulki bai a cibin ɗin komai ba, ba wani abu da zaka iya nunawa. Amma da ya tashi bikin cika shekara guda ɗin nan, sai ya ƙaddamar da taken Najeriya sabo, sai ya ɗauke hankalin al'umma daga kan maganar ma meye me ya kasa yi, aka kawo maganar taken Najeriya.
Maganar Samoa Agreement aka zo da ita, ƙasa ta ɗau zafi, ake ta magana. A cikin satin suka yi ƙulla-ƙulla, suka fito da maganar zanga-zanga, wasu matasa suka fara zagin malamai, malamai suka fara mai musu da martani, aka ɗauke wannan maganar. Tsaya ka gane, shi wannan shugaban ƙasar tun bayan ya shiga mulki, duk wani mutum da ya tabbatar zai iya ɗan nuna shi da ɗan yatsa sai da ya kaure shi. Nasiru El Rufa'i haka ya ce ba zai shiga gwamnatin ba, amma a gaban jama'a ya miƙe ya ce ba zai zauna ba sai ya shiga. Da ya lallaba shi ya ga zai shigo, sai ya ja shi ya masa yankan kunkurin bala. Rabi'u Musa Kwankwaso, babu irin hanyar da basu ba suna lallabansa. Da Allah ya taimaka, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana da zurfin nazari, da a ce ya bi su, da sai sun musu irin abin da suka yi wa, ya sunansa, sanata, suka yi wa Nasiru El Rufa'i. Salansu ne haka. Duk wani mutum da suka ga cewa ya san abin da yake, zai tsaya akan al'ummar su, wa suke nema? Suna neman mutumin da zai bi su kamar raƙumi da akara. Shi Abdullahi Umar Ganduje ya yi gwamna na shekara 8, ya yi deputy gwamna na shekara 8, ya riƙe makamai manya-manya a gwamnatin tarayya, a local government, a state, tun lokacin sojoji yake mulki. Amma wannan abin bai sa ya iya tsayawa akan buƙatar talaka da bai talaka zai samu ba.
To amma misali, dakatar da shi da ko kuma cire shi Sanata Ali Muhammad Indimi ba wani tsari ba ne na taimakawa ita majalisa, tunda ita majalisa tana so ta tafi a matsayin murya guda domin al'umma kada a dinga samun
Talaka ya gane cewa ba shi da hope a APC. Talaka ya gane cewa APC bata zo ƙasar
Amma wani zai ce siyasa kake a matsayinka na ɗan jam'iyyar NNPP, shi yasa ka fito kake sukar dukkanin wasu manufofi da jam'iyyar APC take fitowa da su.
Ka kalla misali yanzu wace rigima aka gama yi kwanakin baya ta Sanata Ningi. Sanata Ningi fitowa ya kalubalanci majalisar dattijai akan yanayin kasafin kuɗi, amma jibi irin matakan da suka ɗauka a kansa, sai da suka ga ya nuna ya san kansa sannan suka dawo da shi. Barau da Akpabio suka yi wannan abin, yanzu Barau da Akpabio suka ƙara zuwa suka yi wannan abin kunya. Takaicinka shine a ce Abdullahi Umar Ganduje da Kano ya fito, a ce Sanata Barau Jibrin Maliya da Kano ya fito, suke wannan abun kunyar da yau tarihi zai rubuta su akan cewa talakan Najeriya ya kai makura, talakan Najeriya yana kasa girki, talakan Najeriya sallah za ta zo mu kasa yin miya, ba ma mai tuwo ba, ba ma mi yanka ragon layya ba, miya da za a yi a ci abinci da ita a dangwala biredi a kasa. Talakan Najeriya yana zama isai dan wake na ₦1,000 ya cinye ishafiyan wata guda 7 ya tashi. Talakan Najeriya a wannan yanayin da zai bi layi ya je ya samu gari na ƙasa wanda za a je wanda aka tattaka shi a ɗauko shi da shi za a yi tuwo. A irin wannan yanayin idan baka tausaya wa rayuwar talaka ba, a irin wannan yanayin idan baka yi wani abu da zaka kawo canji a rayuwar talaka ba, kana kallon ga ƙasar noma, ga ruwan sama ya zo, amma rashin tsaro ya hana mu noma, ga matasa nan suna zaune a layi sun kasa jami'a, ga guraren ayyuka nan, ga kamfanonuwa nan saboda rashin wutar lantarki an kasa buɗe su, ga motoci nan an ajiye su saboda babu dama, mutane suna tafiyar kafa. Za ka ga cewa a yau akwai garuruwan da ko kiyashi ba zai nuna talaka tafiya kafa ba. A irin wannan halin da kunci da APC ta jefa al'ummar Najeriya a ciki, amma ita ce Abdullahi Ganduje zai ce a cire Ndume saboda ya ce a taimaki talaka. A irin wannan halin Barau Jibrin Maliya yana zaune a majalisa, za a zo a cire Ndume saboda ya tsaya akan maganar talaka. Mu Kano, magana gaskiya, ba mu da wakilci.